Hikayar littafin Dare 1001, babi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a babi na uku mun tsaya inda Gimbiya Shahira Z ta ƙarasa labartawa ƙanwarta Saira tare da Sarki Shahariya hikayar tsoho na uku mai karnuka, inda ta yi alƙawarin za ta ci gaba akan hikayar masinci. Mai sauraro, za mu ci gaba. Gimbiya Shahira Z ta fara gaya ƙanwata cewa, ki kiyaye wannan labarin da zan baki, ya ke wannan ƙanwatawa. Hakika a wani lokaci da ya gabata a baya an yi wani tsoho fakiri matalauci wanda ya kasance masunci ne, yana da mata guda ɗaya da 'ya'ya guda uku. A kullum burinsa shine ya fita ya su tsakanin safiya zuwa yamma domin ya samo wa matan nan tasa abin da za ta ci tare da 'ya'yansa guda uku. A haka ma kullum idan ya je su baya samun abin da zai ishe su na ci da wadata ta rayuwa na yau da gobe, sai dai suna hali na talauci da maleji, ba kamar yadda aka saba ganin magidanta suna shanawa a koyaushe ba. Yau ma kamar kullum ya fito su da sassafe lokacin da rana ta fara ɗagawa. A ƙa'idar wannan masunci, a kullum yana jefa fatsarsa cikin ruwa sau huɗu, matuƙar ya jefa sau huɗu, to duk abin da ya samu zai gode wa Allah ya tashi ya gama da wannan su na wannan rana. Yau ma kamar kullum bayan ya je gefen ruwa inda ya kamata ya jefa fatsarsa, sai ya ja da baya, ya warware zaren barginsa ya watsa cikin ruwa. Bayan bargin ya gama nutsewa, sai ya fara kamawa domin ya jawo. Ga mamakinsa sai ya ji wannan bargi nasa ya yi matuƙar nauyi. Zuciyar shi ta cika da farin ciki kasancewar ya tabbatar tabbas ya yi babban kamu. Lokacin da ya gama jawo wannan bargi nasa ya fito zuwa gaɓar ruwa, sai ga ba komai ne a ciki ba face tarin yayi, ciyayi da karare. Nan take zuciyarsa ta shiga halin kunci da tsananin takaici. Haka ya jawo wannan yayin ya wanke komarsa gaba ɗaya, ta wannan yayi ya huhuda masa kusan guri uku a jikin wannan komar tasa. Ya mayar ya gyara, ya ja da baya ya ƙara watsa ta a karo na biyu. Lokacin da ya kama zai ja, sai ya ji wani nauyi mai matuƙa wanda ya zarce nauyin da ya ji a karo na farko. Nan take zuciyar shi ta ƙara cika da farin ciki. Lallai ya tabbatar cewa yanzu kwa yayi babban kamu. Lokacin da ya jawo fatsa, lokacin da ya jawo komarsa zuwa gaɓar ruwa a karo na biyu, sai ga babu komai a ciki face wani tsohon kwando tare da wasu ruɓaɓɓun kayayyaki a ciki. Nan take ya ƙara jin takaici, ya ƙara dabaibaye zuciyarsa. Amma ya zai yi? Haka ya ƙara kwakwafe ta a waje, ya ƙara ɗauraye ta, ya ƙara watsa ta a karo na biyu, a karo na uku. A wannan karan ma bai yi sa'a samun komai ba face wasu tarkacen kaya. Ko da wannan masinci ya ga abin da ya kama a karo na uku, sai zuciyarsa ta cike da takaici, ya fara kuka yana cewa, wayyo ya kai cona, shin ba daga ni sai matata da yara na guda uku nake ciyarwa ba? Ya ke kaddara, ki kasance mai kyau a gare ni mana. Bayan ya nutsu ya gama share hawayensa, sai ya ƙara tattare wannan komar tasa ya ƙara watsa ta cikin kogi a karo na huɗu. Can bayan ta gama nutsewa, sai ya fara jawo ta har izuwa bakin gaɓa. Ko da ta gama fitowa, sai ga bai kama komai ba face wata 'yar tukunya. Masinci ya je ga bayan ya gama zaro ta, ya je ga bakin wannan tukunya, ya duba gefe da gefenta, ya ga babu inda ya ɓule a jikinta. Saman gefen tukunya, saman kan tukunyar kuma an yi silin, ma'ana an sa wani abu an rufe shi. Wannan masinci sai ya fara rayawa a ransa, lalle wannan tukunya tunda har bata fashe ba, to ya tabbatar zai je gurin masu siyan kayan karafa, ya tabbatar lalle idan ya sai da ita ta auna masa ko da alkama mudu guda ce. Ya duba ya tabbatar babu inda ya yage ko ya farke ko ya fashe a cikin wannan tukunya, sai ya zaro wata ‘yar wuƙa daga cikin ɗamararsa domin ya buɗe ya ga meye a cikin wannan tukunya. Ko da ya gama buɗe wannan tukunya ya leƙa a ciki bai ga komai ba, sai ya zazzage ta sama a ƙasa domin ya ga meye a cikinta. Ga mamakinsa lokaci guda wani turniƙaƙƙen hayaƙi ya fara tashi sama. Abin ya razana wannan masinci, ya ja da baya taku biyu. Hayaƙin ya murtuke ya ci gaba da fitowa ya mamaye saman tsakiyar tekun. Ko da hayaƙin ne ya gama fita daga cikin wannan tukunya, sai ya murtuke ya cure guri ɗaya ya lailaye, nan take ya rikida ya ɓace, sai ga mummunar siffar wani ifiritin aljani ta bayyana. Wajen kaso 2.5 Na mafi girman tsauni, girmansa da faɗinsa. Masuncin nan ya miƙe da sauri da zufin cewa ya gudu ya samu gurin ɓuya, amma saboda tsananin halin firgici da razanin da ya shiga, ya kasa koda ɗaga ƙafarsa guda zuwa taku 2 daga inda abin ya faru. Aljanin ya ruri cikin sararin samaniya, sannan ya fara da cewa, "Ka yafe ni, na yi alkawari ba zan ƙare maka rashin ɗa'a ba, ya shugabana." Ko da wannan masunci ya ji haka, sai ya samu ƙwarin gwiwar yin magana. Ya ce da wannan ifiritin aljani, "Shin maimaita min abin da ka faɗa, ya kai wannan ifiritu." Jin wannan magana ke da wuya, sai wannan ifiritu ya waiwayo zuwa ƙasansa ya lura da masunci. Sai ya ce da masunci, "Babu shakka sai na kashe ka." Masunci ya ja da baya a razane, ya ce, "Wani laifi na aikata maka da za ka kashe ni? Shin me na aikata maka da za ka kashe ni? Shin baka lura cewa ni na kuɓutar da kai ba?" Masunci ya gaya wa wannan ifiritin aljani. Ifiritin aljani ya ce, "Dole ne sai na kashe ka, amma saboda kai da ka kuɓutar da ni, zan maka wata alfarma guda ɗaya, shine kai da kanka za ka zaɓi irin hukuncin kisan da yake so ne maka." Ifiritin ne ya ci gaba da cewa, "Mun samu takaddama da sarkin aljanu na zamani na, ya kama ni ya sa ni a cikin wannan aba, aka yi min sihiri ta yanda ko da wani tsawon zamani zan ɗauka ba zan iya tseratar da kaina daga cikin wannan battar ba. Kasancewar an ɗauki battar an jefa ta a tsakiyar teku, sai na alkawari akan kaina cewa duk ranar da wani mutum ko aljani ya kuɓutar da ni daga cikin wannan batta, to na alkawari a wannan zamani zan mai da shi mai tsananin dukiyar da babu wani hamshakin mai kuɗi kamar sa. Amma tsawon shekaru 1000 sun wuce ba a samu wanda ya kuɓutar da ni ba. Sai na sake alkawari akan cewa duk wanda ya kuɓutar da ni a tsawon wannan shekaru 1000 da muka ƙara shigowa, ni alkawari zan mai da shi hamshakin sarki, sannan kuma zan kasance a gefensa ta yanda zan dinga bashi dama akan ya buƙaci abubuwa guda uku a kullum wanda zan dinga cika su a gare su. Amma tsawon shekaru 1000 nan suka ƙara hucewa ba a samu wanda ya kuɓutar da ni ba. Kasancewar wannan abu da ya faru, sai ne matsar baƙin ciki tare da ɗaukan alwashin cewa duk wanda ya kuɓutar da ni a cikin tsawon shekaru 1000 na gaba, to lallai wannan mutumi sai na kashe shi. To amma saboda haka adalci na, zan ba wa mutum dama ya zaɓi irin kalar mutuwar da yake so ya yi kafin na kashe shi. To sai aka yi sa'a a cikin tsakanin wannan shekaru 1000 kai ne wanda ka zo ka kuɓutar da ni, saboda haka lallai ka zaɓi ta wace hanya zan kashe ka." Masunci cikin kuka ya fara gaya wa Ifritu, "Wannan wani irin rashin adalci ne a hukuncinka, ka sani cewa ni na kuɓutar da kai, bai kamata kuma a ce ka saka min da wannan abu na tozarci ba. Na roƙe ka, ya kai wannan ifritin aljani, ka ƙyale rayuwata, ka bar ni in rayu." "San batun in ƙyale ka ba zai yiwu ba, kana ɓata min lokaci na ne alhalin ka san cewa ya zama dole sai ka mutu." Ifritin aljani ya gaya wannan masunci wannan magana. Ko da masunci ya ji haka, sai ya ce da wannan ifrit cewa, "Tun da yake ka ce lallai dole ne sai na mutu, to amma kafin na zaɓi ta halin da za ka kashe ni, ina so in tambaye ka, shin ta yaya ya kasance cewa ka fito daga cikin wannan abar?" Sai ifritin aljani amsa da cewa, "Tabbas daga cikin wannan ƴar battar nake." Sai masunci ya ce, "Gaskiya ban yadda cewa daga cikin wannan battar ka fito ba, domin a yanda na ganka nan a tsaye, ko ƙafarka ba za ta shiga cikin wannan battar da kace ka fito daga cikin ta. Ta yaya kuma za a ce gaba ɗaya jikinka shi ma daga ciki?" A cikin yankin Girka an yi wani sarki da ake kira da suna Zuman. Wannan sarki ya kasance mashahurin sarki na Girkawa, sannan kuma ya kasance sarki ne amma kuma gurgu. Dukkan masana magani na masarautarsa sun yi iyaka ƙoƙarinsu a kan su ba wa sarki magani akan wannan nakasa tasa, amma abu ya ci tura. Ana nan katsam sai wani masanin itatuwa da magunguna ya zo izuwa fadar sarki, ya yi gaisuwa, ya gabatar da kansa a matsayin mai ba da magani. Sannan ya wa sarki alkawari cewa zai ba shi magani ne ba tare da ya ba shi wani jiƙo ya sha ba. Ko da Gimbiya Shahira ta zo ta ƙara suna a labarinta, ta dubi uwarta Saira ta ce mata, "Ko da yake cewa a cikin wannan ƙasa tamu kin san cewa ba a ba da maganin nakasa irin ta gurgunta a warke.
Amma shi wannan mai bada magani ya nuna.